Comrade Nasir Kabir, menene makasudin kiran mutane su fito zanga-zangar lumana?
Ai ita gwamnatin nan ita ta saka 'yan Najeriya cikin wannan matsanancin hali. A da fari ai mun yi tir da maganar wato janye wannan tallafi, wanda Alai Bashir irin wayannan abubuwa su muka hango dama, saboda mun san matsalar da zai haifar, a wanda har gwamnati ya amfani da wasu a tsararrun mutane marasa kishin ƙasa da al'umma masu fitowa suna cewa a wai wasu suke cin tallafi a janye. To yau ga abin da ya haifar. Saboda haka janye tallafin nan shi ya kawo tsadar rayuwar da 'yan Najeriya suke ciki, shi ya kawo na rashin imani da gwamnati take wa al'umma, na rashin kulawa a makarantu. 'Yan Najeriya ba su iya kai 'ya'yansu a asibiti, a maganan wutar lantarki, a tsadar rayuwa, abinci wasu in suka ci da safe ba su ƙara ci, wani ma kwata-kwata a rayuwarsa sai ya kwana 3 ba abin da ya shiga bakinsa. Yau in ka sai abu yanzu nan, an juma kana komawa sai ka ji an gaya maka wata farashi daban, saboda rashin iya wato tafiyar da mulki na gwamnatin Tinubu. A muka ga ya dace wajibi mu fito mu zanga-zanga wannan so mataɓi za mu yi na kwana 2. Matuƙar ba su canza tunaninsu ba, to ina mai tabbatar maka za mu kira yajin aiki na sai baba ya gani.
To amma comrade, ita gwamnati ta ce tana tattauna da ku a matakai daban-daban kuma ta bayyana muku irin ƙudurin da take da shi domin rage wa talakawa raɗaɗin cire tallafin.
Yaudara ce, ƙarya ce, zalunci ne, kuma a adimamanci ne. Wannan gwamnati mun riga mun lura kuma mun gano cewa duk alƙawarukan da suke ɗauka mana da maganganun da muke, babu wani magana mafita sai zalunci da ake shiryawa. Yau za su gaya maka fari, gobe su koma su aiwatar da baki. Ai mun zauna da shugaban ƙasar, me mana alƙawari? Ya ce wannan refineries ɗin nan za su fara aiki tun Disamban nan da ya wuce. Ya tabbatar da cewa zai ƙara wa ma'aikata albashi da kuma ma'aikatan da ba ma na gwamnati ba, duk ake alkawarin za a ƙara musu albashi. Kuma a tabbatar da cewa wannan wahalhalu da ake ciki, an gwamnati ta yi ƙoƙari ta shigo da motoci na sufuri da zai taimaka al'umma. Batun abinci kuma a san yadda za gwamnati ta fito da abinci ta kuma karya farashin na wanda yake hannun 'yan kasuwa. Saboda haka mu wannan tattauna nasu muna ɗauka a kullum yaudara ce, ƙarya ce, kuma zalunci ne wanda ba za mu zuba ido muna kallon gwamnati tana abin da ta ga dama, saboda tana ganin talaka babu abin da zai yi. Kuma sai mun tabbatar da cewa gwamnati ta shiga taitayinta, an wayan al'umman ƙasa adalci.
A taƙaice yanzu me kuke buƙata ku ga an yi cikin gaggawa?
To a cikin gaggawa, 'yan Najeriya sun ga abubuwan da ke faruwa a kasuwa. Mutane yau mudun shinkafa kowa ya je kasuwa ya ji abin da yake ji a jikinsa. Sigan da ake amfani da shi, yawancin abubuwa dai na more rayuwa, 'yan Najeriya sun ga wahalar da ake ciki. Gwamnati ta yi gaggawan sauke wannan farashi ta kuma ɗau matakai na gaggawa, kuma a tabbatar da cewa mafi ƙanƙancin albashi kamar yadda muka faɗa na ma'aikacin Najeriya a 300,000 nan, ba za mu karɓi abin da ya kasa wannan ba, wanda mu muna gaya maka ko da miliyan da ake ba ɗan Najeriya ba a biya shi ba, kuma ba za mu lamunta da irin wannan zalunci da ake masa ba. Kuma idan tana so mu daidaita da ita, to lallai lallai ta jaye, tunda da ra'ayin mutane muke magana, sai su yi wannan abu. Idan ba haka ba, ina mai tabbatar maka daga ƙungiyar kwadago ta NLC zuwa TUC zuwa kuma jihohinmu 36, mun lashe takobi sai mun tabbatar da cewa mun aiwatar da abin da ya dace a wa 'yan Najeriya adalci.
Comrade Nasir Kabir, mun gode.
A ni ma na gode, Alai Bashir.